Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa ya wuni lafiya. Ubangiji Allah ya sa haka, amin. Real Yusuf One, fatan kowa ya wuni lafiya. So a gurguje dai, insha Allah zan yi muku bidiyo yanda za ku yi withdraw na Bitmama ɗinku zuwa exchange na Bitmart, insha Allahu ta'ala. So ga wanda suke kallon mu a YouTube, kar a manta da danna mana alamar subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin videos namu da zarar mun ɗaura su a kan lokaci, insha Allahu ta'ala. So wannan bidiyo ne kamar yadda na yi bayani, insha Allah, yanda za ku yi withdraw na Bitmama ɗinku zuwa exchange. So amma currently yau muna 26 ga wata, so kamar yadda suka yi alƙawari, za su ba da dama da za a fara depositing na shi Bama a cikin exchange ɗin da suka yi listing na shi Bama, wanda kuma sai listing nashi confirm a cikin Bitmart exchange. So insha Allah. So amma ga wayanda suka yi withdraw a baya, irin lokacin da aka fara KYC na farko, so duk wanda yayi KYC a farko lokacin, kana da damar da za ka yi withdraw na abin da ka yi mining gabaki ɗaya na Bama zuwa kowace wallet kake buƙata. So wanda suka yi withdraw a halin yanzu suna iya kai Bama ɗinsu through exchange, su tura shi exchange ba tare da samun wata shamaki ba. So amma ga wayanda suka yi KYC daga bayan nan, so kamar ni ma kenan, ni ma ban yi withdraw a baya ba. So yanzu gaskiya sun ɗan rufe functioning na withdraw. So amma zan nuna muku, zan ɗan yi muku highlighting ɗin yadda za ku yi withdraw ɗin ne. So insha Allah wanda idan an ba da dama, so za ku iya kallon wannan bidiyo ɗin a cikakke insha Allah. Ina tsammanin yadda ba za su canza function hanyoyin withdraw ɗin ba, insha Allah. So bari mu shiga cikin Bama ɗinmu. Ok, bari mu fara zuwa ita exchange ɗin da aka yi listing nata, ita Bitmama ɗin. So ga Bitmart nan. So ita za ku ɗauko a cikin Play Store. Da kun shiga ku rubuta Bitmart Exchange. Bitmart ma kawai zai ba ku wannan exchange ɗin, sai ku ɗauko ta, sai ku shiga kamar haka. So bayan ta buɗe muku, sai ku zo wajen asset. Da kun shiga wajen asset, ga wajen deposit via crypto network, sai ku taɓa shi. Da kun taɓa shi, zai iya nuna muku ku yi choosing country naku da other things idan dai har misali sabo ne ka buɗe ne yanzu yanzu. So zai nuna muku wannan hanyoyin abubuwan sosai duk ka sanya su. Sai ka zo daga nan sama, ga wurin search nan, sai ka taɓa shi. So bayan ka taɓa, sai ka yi rubuta Bama. Da ka rubuta Bama, ga ta nan ta zo nan wurin, sai ka taɓa ta haka. Da ka zo wajen Bama, kawai automatic zai baka wallet address. Tana kan wani network ne, tana kan network na Arbitrum ETH kenan, Arbitrum Ethereum, wanda muka yi using nata wajen yin KYC. Ga ta nan currently, ga ta nan. Da ka taɓa network ɗin za ka gani, ka gani? Yauwa, so sai ka danna confirm. No need of ma sai ka taɓa wurin nan. Kawai ka taɓa wajen copy saboda network ɗin guda ɗaya ne. Copy, sai mu koma cikin Bama ɗinmu, gashi nan. So bayan na shigo wajen Bama ɗina, sai in taɓa wajen send ɗin nan. Na taɓa wajen send, sai in zo wajen, kun ga available, ba su yi min lock up ɗin shi ba. Yauwa, so bana ganin kuma nan gaba za a yi lock up. Sai ka yi pasting ɗin wallet address ɗin da ka yi copy. Da ka yi pasting ɗin wallet, sai ka zo daga nan ƙasa, ga wajen amount nan. Misali ina so in cire 1,000 gaba ɗaya. Ko sai in danna 1,000, sai in zo nan wajen send Bama. Na danna shi. So kun ga me suka ce? Suka ce exclude send and receive Bama has been disabled temporarily in favor of the upcoming on-chain migration. So sun yi enclosing na shi wannan send and receive ɗin ne sakamakon suna aiki tuƙuru wajen ganin cewa sun ƙaddamar da on-chain migration, wato ainihin migration na shi blockchain ɗin zuwa ko exchange ko other things haka. So kun ga dai yadda za ku yi shi wannan withdraw ɗin. So da kun taɓa send, maybe ina ganin kawai confirming ne kawai za ku yi, shi kenan. Sai ku danna cancel, kun gama transaction insha Allah. So sai ku zo baya, sai ku shiga cikin Bitmart ɗinku. Da kun shiga, so in dai ya shigo, so sai za ku ganta a ina. Da kun shigo, da kun dawo wajen asset ɗin nan, wajen asset ɗin nan, ga ta nan a ƙasa, bari in goge wannan, wajen asset ɗin nan. Da kun shigo ta, za ku ga abin da kuke da shi insha Allah. So zai ma iya muku appearing a nan. So zuwa yanzu dai ba a fara trading nashi ba. Bari misali in mun shiga market.
Irin mun shiga market, in an fara trading nashi, da ka shigo market wajen, sorry, za ka zo wurin trade, ga ta nan a tsakiya. Da ka zo wurin trade, daga sama wajen BTC ɗin nan sai ka taɓa kan shi. Da ka taɓa kan shi, sai ka yi searching ɗin Bama. So zuwa yanzu dai ba a yi listing nata a exchange ba. So amma misali bari mu zaɓi Core DAO, bari mu gani ko akwai Core DAO a ciki. So misali sai in zaɓi Core DAO, sai ka zo wajen sell, sell ga ta nan daga sama. Ka zo wajen sell, daga nan wajen limit ɗin nan sai ka taɓa wajen, ka taɓa shi haka, sai ka zo nan wajen market, sai ka taɓa shi. Kun taɓa wajen market, sai ku zo nan wajen nan amount, sai ku danna. Misali za ka iya jan wannan abun ma, misali sai in ja wannan jan alaman. Kun ga ban da Core a cikin wannan wallet ɗin. So kun ga ba za ta nuna mun ba. So idan misali na ja ta na Bama ɗin, misali Bama ne, muna misaltawa da Bama ne, sai ka zo ka danna wajen sell. Da ka taɓa wajen sell, shikenan zai muku sell automatic. Da ka dawo wajen wallet ɗinka, za ka ga USDT ɗinka ya appearing. Sai ka je ka kai ta wata exchange irin su Binance ko Bybit ko OKX. Ka je ka yi P2P ɗin abunka ka saida, in sha Allah ka ci tsire. In ji wani basakkwace. Ubangiji Allah ya ba mu sa'a. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.